To a daidai wannan lokaci, duk wanda yake aiki da WhatsApp, da wanda yake aiki da Facebook, da wanda yake aiki da Instagram zai ga cewa baya aiki gabaki ɗaya. Kuma wasu mutane da dama suna ta tambaya cewa menene ya sanya WhatsApp ɗinsu da Facebook ɗinsu da Instagram ɗinsu ba sa aiki. To ko shakka babu, wannan wata matsala ce wacce ta shafi wasu ƙasashe da dama a duniya. Daidai aka tabbatar da cewa kamfanin Facebook da kamfanin WhatsApp da kuma kamfanin Instagram sun katse dukkanin wata kafar sadarwa wacce take ba da dama ake yin aiki da shi WhatsApp ɗin da kuma Facebook ɗin da ma Instagram ɗin baki ɗaya. Tuni dai a wata sanarwa da ta fita, shugaban kamfanin Facebook, wanda sanin kowa ne cewa shugaban kamfanin Facebook shine mamallakin kamfanin WhatsApp kuma shine mamallakin kamfanin Instagram. Tuni dai ya tabbatar da cewa ya dakatar da dukkanin wani aiki da ake yi a cikin WhatsApp da Facebook da kuma Instagram a wasu ƙasashe da dama na duniya, wanda kuma har yanzu dai babu tabbacin dalilin da ya sanya aka katse wannan kafafen sadarwa na WhatsApp da Facebook da kuma Instagram. Kuma tuni dai an tabbatar da cewa manyan ƙasashe na duniya irin su a America da Paris da kuma a Ingila da irin su Rasha da wasu ƙasashe manya-manya na duniya da ma kuma wasu ƙasashenmu na Afirka, an tabbatar da cewa Facebook da WhatsApp ba sa aiki a daidai wannan lokaci. Kuma hakan za a iya cewa ya faru ne bayan 'yan wasu awanni kamar 2 wanda za a iya cewa da su gabata, wanda aka tabbatar da an katse wannan kafar sadarwa ta Facebook da kuma Instagram. Na san mafi akasarin mutane a daidai wannan lokaci za su ga Facebook ɗinsu da kuma Instagram ɗinsu da WhatsApp ɗinsu ba sa aiki a daidai wannan lokaci. To ko shakka babu, idan mutum ya ga haka a wayarsa, a ko ina kake ma a faɗin duniya, kar ka yi tunanin cewa ko wayarka ce ta samu matsala ko kuma WhatsApp ɗinka ne ya samu matsala ko kuma Instagram ɗinka ne ya samu matsala. A'a, wannan matsala ce wacce ta shafi ƙasashe da dama a duniya, wanda a yanzu za a iya cewa Facebook da WhatsApp da Instagram ba sa aiki a cikinsu. Kuma har yanzu dai babu wata sanarwa da ta fita wacce suka tabbatar da cewa ga lokacin da wannan kamfani na Facebook ko shi kansa WhatsApp ɗin da ma kuma Instagram ɗin za su dawo aiki. To amma dai sauran kafafen sadarwa irin su YouTube da su TikTok da wasu kafafe da irin su Imo da dama dai za a iya cewa suna ci gaba da ayyukansu. Amma dai wannan kamfani wanda za a iya cewa mamallakin kamfanin shine wanda ya mallaki dukkanin wannan kamfanin nan guda uku, na WhatsApp ɗin da Facebook ɗin da kuma Instagram ɗin, ya tabbatar da cewa ya katse dukkanin wani zirga-zirga da ake yi a cikin wannan kafafen sadarwa, wanda kuma har yanzu ba a tabbatar da lokacin da za a dawo da wannan zirga-zirga a cikin wannan kafafen sadarwa.